Barka da warhaka. Yau na kawo muku wata hanya mai sauƙi wanda za mu bi mu gane yadda ake sau na namba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu don ku ga yadda ake yi. Na fari ya ce mana yana da 21 sau 33. Menene answer? Shi ne tambayan shi. Idan wannan bidiyon shine bidiyo na farko da ka fara kallo, to da Allah ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi liking, kuma ka yi sharing, ba don wani abu ba sai don yaranmu da ke gida su ƙaru da wanga ilimin. Mu je mu ga yadda za mu yi shi. Wato idan aka baka irin wannan, da ka ce is equals to, abu na farko da zaka fara yi, ka ɗan ja layi haka guda ɗaya, ka sake jan wani layi na biyu, ka sake jan wani layi uku. Idan ka ja layi guda uku hakan ga, akwai wasu hanyoyi da nake son koya muku wanda zai kawo mana sauƙin sau ɗin nan. Idan ka duba wannan namban guda biyu ne, wannan namban shi ma guda biyu ne. Wanga na farin sai ka ɗauke shi, sai ka haɗa shi da na ƙarshen ga, ka haɗa su, ka yi sau ɗinsu da na ƙarshen ga. Kenan za mu ce biyu so uku me zai bamu? Shida. Sai mu aza shidan mu a nan. An fahimci wannan? Sai mu dawo nan ƙasan ga, sai mu rubuta shidan mu a nan. Shidan da muka samu, wanga shidan da muka samu, shi za mu indicating a nan. Idan an fahimci wannan, an sa shi a wajen, sai mu dawo mu na biyun ga, na biyun ga sai shi ma mu haɗa shi na ciki da na ciki. Kenan za mu ce me? Ɗaya so uku nawa? Uku. Sai mu tsallake layin tsakiyan ga, mu tsallake shi, kan mu rubuta komi. Abin da ya bamu nan, menene ya bamu? Uku ya bamu. Sai mu rubuta uku mu a ƙarshe. To me ke tsakiyan ga? Mai sauƙi. Wa'yanga nambobin da ke nan da ka aje, ka haɗa su, yi addition ɗinsu, yi plusing ɗinsu, duk abin da ka samu ka sa shi tsakiyar ga, an wuce wurin. Shida a haɗa shi da uku nawa zai baka? Tara. Tara. Shikenan. Ɗauki calculator ka, ko ki ɗauki calculator ki, ki buga ki gani. Ki ce 21 sau 33 zai baki 693. Ina fatan an ƙaru, an kuma ilmantu da wannan hanya da na kawo mai sauƙi na sau. In wannan shine karonka na fari na kallon bidiyon mu, to da Allah a taimaka a danna mini subscribing, a danna liking, a kuma yi sharing saboda yaran da ke gida su ma su ƙaru da wanga ilimi gabaki ɗaya. Na gode.